Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu ya yake wani musulmina. Yau dai mun dawo daga naku ɗan uwanku Isaka mai Annabi Ya Salam, kuma Ya Salam TV channel da take ba da gudunmawa ga lafiyar al'umma kuma da kare lafiyoyinmu da kuma lura da lafiyarmu da kuma likitanci a musulunci da sauransu. To yiwuwa da bincike nazari da muka an ƙara tsawaitawa akan lafiyoyinmu ko kuma a fannin amare da suke son su angwance, mata da suke fama da wasu matsaloli da ƙarancin ni'ima. To duk wanda ya tasirantu da wannan fa'ida ɗin, ya ƙoƙari ya jarraba, zai samu da cikin ni'ima kuma da ƙarin lafiya da kuzari fiye da inda ake tunani da sauran kuma al'umma baki ɗaya. A wannan channel tamu mai albarka kuma Ya Salam TV. Saboda shi wannan fa'ida ɗin takan iya kashe wasu ƙwayoyin cututtuka suke fama a gaban ƴa mace, haka kuma suna taimakawa ga samun ni'ima fiye da inda ake tunani. Wannan shi kamar rigakafi ne kuma kamar maganin da za a yi ne domin magance wasu matsaloli. Kuma yakan iya ƙara ƙarfin rayuwar ƙwayoyin halitta na ƴa mace fiye da inda ake tunani. Da wannan tsaruka da suke tafiya kuma suke fa'idantuwa a kai. To da ikon Allah kuma ga abubuwan da muka samu, abubuwan na yau dan ba ku shi wanda ku jarraba ya kuma mai sauƙi. Insha Allahu ga abubuwan nan na faɗe su kuma sannan kowa ɗauki biro da takarda kuma ya bi abin da muke faɗa kuma ya ƙoƙari ya rubuta. Na farko dai, dukkanin mutum da yake fama da wannan matar da za ta yi aure ko uwar gida ko amarya, duk wanda zai yi amfani da shi. Na farko dai ki samu sassaƙen ɓaure, na biyu ki samu citta, na uku ki samu kanamfari, na huɗu kuma ki samu zuma, sannan na biyar ki samu bazar ƙwaila. To na farko in ka samu sassaƙen ɓauren, sai ka sami kamar misali da yawa, in ka samu ruwa kamar lita 4 sai ka zuba ciki ya tafasa kamar ya dawo lita 3. Sannan sai ka samu citta ɗin, sai ka yanka ta kamar daidaiciya kamar yatsu 4 ko 5, sai ka zuba shi a ciki. Sai ka samu kanamfari, ka samu misalin kamar cokali 5, sai ki zuba shi a ciki. Sannan sai ki samu bazar ƙwaila, sai ki faffasa ta kamar ki sa guda biyu a cikin wannan, sai ki samu zuma sai ki jefa ciki, sai ki tafasa shi. In ya tafasa ya tafasu, da zarar kin tabbatar wannan ya dawo kamar lita 3, sai ki samu ki tace shi, kika tace shi, sai ki zuba a kan wani flask kofi mai kyau plastic. Sai kina shan misalin kofi ɗaya safe, kofi ɗaya da yamma. Ki sha tsawon sati ɗaya, sati 2, za ki mamaki kan lokacin ma a ranar ma sai kin ga canji kuma sai kin ga tasirinsa kuma kin ga alfanunsa da yardar Allah. Sannan muna tunatar da mutane duk wanda ma za ka iya haɗa kuma ka sayar, kuma sannan ka sanar da wani shi ma domin ya amfana. Domin muna yi ne domin dukkanin 'yan uwa mu gudu tare mu tsira tare. Da muke ƙoƙarin bincikawa domin mu amfana da junanmu da dukkanin al'umma mu amfana baki ɗaya. Wannan shine taƙaitaccen tsimi kuma mai ƙara lafiya ga dukkanin mace. In dai tana amfani da shi, insha Allahu akan wannan matsala ta yi nasara kuma Allah da yana kashe ƙwayoyin duk wasu cututtuka kuma yakan iya raya mata ƙwayoyin halitta nata da Allah ya bata game ga jikinta, kuma yakan iya ƙara ni'imar da ba a taɓa yin tsammani ba game da ita fiye da inda ake tunani. Da fatan dai kun fahimci abin da muka faɗa kuma ku yi ƙoƙari ku jarraba. Muna tunatar da mutane kar a manta da yin like da subscribe da share da sauran al'ummar musulmi su amfana. Sannan a yi wa annabin rahama salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.